Masu cewa dan mun ce Imam Hussein ba mu son Imam Hassan. Mutane da dama suna ɗaukar cewa dan ka je wannan guri kawai ka zama ɗan Shi'a. Maganganu na dai ba habaici ba ne ba, jan hankali ne ga waɗansu waɗanda ba su fahimci menene soyayyar Ahlul Baiti ba. Su da kansu suke cewa mu bayyana ra'ayinmu akan aƙidanmu ba tare da mun canza aƙida ba. Muna kira ga dukkan musulmai ma idan sun samu dama irin wacce muka samu su ma su je. To mun ga abubuwan ban mamaki sosai da sosai, mun ga abubuwan da suka faranta mana fiye da tunaninmu, sai dai kawai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi, albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Soyayya ce kawai, dan ba wai tsara hakan ne ba, ba kuma burin hakan ne ba, ba kuma wai saboda na ɗaga kyamara ne ba, saboda ruhi ne kawai ya ga abin da yake so. To wace iriyar jazaba ruhi yake yi? Abin da yake so kawai idan ya yi jazabar sai ya rasa ma me zai kuka, wataƙila biyu baya wani kuma gashi nan dai kowa da ya ce yake. Maganganu na dai ba habaici ba ne ba, jan hankali ne ga waɗansu waɗanda ba su fahimci menene soyayyar Ahlul Baiti ba. Shine abin da ya janyo hankalina har na ja hankalinsu su ma su fahimci me ake nufi da Ahlul Baiti in ba su sani ba. In kuma sun sani suka take saboda wasu manufofinsu, to Allah ya fi mu sani. Wannan ziyara tana ɗauke ne da soyayya kawai, ba ta ɗaya daga cikin dan a canza ra'ayi. Dan in na faɗa muku cewar su da kansu suke cewa mu bayyana ra'ayinmu akan aƙidanmu ba tare da mun canza aƙida ba. Wallahi lazim wannan shi ne ra'ayin waɗanda suke waccan ƙasar Iraki. Kaga ko babu wanda zai ce ka canza ra'ayinka, bare kuma ya ce maka ga hanyar da za ka yi. Sun tabbatar da cewa mu fa sun san ga inda muke, sun kawo mu ne don mu ga yacce ake abubuwa, kuma mun gani alhamdulillahi, kuma mun ji daɗi sosai saboda mutane ne masu karamci, masu mutunci, masu girmama bayin Allah. To wasu suna kallon ziyarar kamar ko mun canza hanya ne ko kuma wani abu makamancin haka. Duk da waɗansu har yanzu ba su fahimci menene soyayya Ahlul Baiti ba, sun ɗauke ta wata aƙida daban. An ce da ku ba aƙida ce ba, soyayya Ahlul Baiti wajibi ce ga halitta, saboda da annabi ya ce mu so annabi, mu so ahalin gidansa, mu yi karatun Ƙur'ani, bai ce mana mu so aƙida ko kuma mu bambanta aƙida ba, saboda Ahlul Baiti. Ahlul Baiti na kowa ne, na dukkan musulmi ne. Shine kawai abin da na sani. Ka san mutane da dama suna ɗaukar cewa dan ka je wannan guri kawai ka zama ɗan Shi'a. A'a, muna kira ga dukkan musulmai ma idan sun samu dama irin wacce muka samu su ma su je saboda jaddada soyayya su ga Ahlul Baiti, manzo Allah zai farin ciki da su. Akwai wanda kuma rashin adalci ne zai sa su fito social media su ce wai ka canza aƙida ba fa dan gaskiya ba. To su kuma wanda muna kira gare su su kiyaye, saboda wannan abu ne mai matuƙar haɗari, shiga hurumin Ubangiji. Bayan Allah, ku ji tsoron Allah. Masu cewa dan mun ce Imam Hussein ba mu son Imam Hassan, gaskiya ku ji tsoron Allah, wannan ƙage ne kuma ƙazafi ne. Duk wanda ya ce Imam Hussein ya san me ya faru da Imam Hussein, shi yasa ya ambaci Imam Hussein.